الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة.
إن الله حقيقة الله لا يستحي baya bari. Eh, nan kaman ka ce baya jin kunya, a'a, baya kyalewa, ba zai bari ba sai yayi dalla dalla. Eh, an yadriba mathalan, ya buga misali ko ya saba misali. Eh, ma ko ma wani irin misali ne, shine ma ko mai kankantar misali ko mai girmansa. Ba'ubatan, daidai da sauro ne, wa ma fauqaha, ko sama da halittar sauro kamar giwa ko wani abu, ko ma fauqaha, ko abin da yake saman sauro ɗin a jikinsa na zuciya kala biyu, na halittar da duk ya zuba wa giwa sai da ya gwaninta ya zuba wannan halitta a cikin sauro. Ai Allah ne da wannan gwaninta, wanda zai iya zuwa ya gallabi duniya, ya gallabi mutum, ai ta yaƙi da cutar cizon sauro a duniya, amma gashi ba a yaƙi da cutar giwa, ba a yaƙi da cutar kura ko zaki, amma sauro har yau yaƙin ake yi, har raga ake sawa a shiga a ciki, kuma wani lokaci ma ya lallaba ya shigo. Eh, sai ya gama zuba ma acid ɗinsa ya cutar, sannan sai ka ji ma zafin. To saboda haka dai Allah ya yi hikima cikin wannan misali da ya buga.
فأما الذين آمنوا
Amma waɗanda suka yi imani,
فيعلمون أنه الحق من ربهم.
sai su suna sane da cewar wannan misalin gaskiya ce daga Ubangijinsu.
وأما الذين كفروا
Amma waɗanda suka yi kafirci,
فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا.
su ne sai suke cewa ma za a Allah, to me ma Allah yake nufi bi haza masala, da wannan dan buga misali, me Allah yake nufi bi haza, da wannan matsalar, halin kasancewarsa misali, me ake magana sauro? To kuma Allah tabaraka wa ta'ala sai ka misalai. Shi mai imani akwai abin da zai kalla. Sa malamai suka ce duk ƙwarin da Allah ya magana a kansu a cikin Alƙur'ani suna da wata takasisi na daban, irin su ƙudan zuma, irin su tururuwa da sauransu, irin su zarra, kiyashi, duk Ubangiji ya yi magana da su. Tururuwan nan haɗin kai da jagoranci, in ɗan adam ya sami irin na tururuwa to ba zai ci baya ba, saboda tururuwa masarauta ce, sarauta ce cikakkiya a cikin rayuwar tururuwa. Tun daga kan tsarin sarakuna da hakimai da dagatai da masu unguwanni, ko ka ce tun daga kan tsarin shugaban ƙasa da mataimaki da gwamnoni da mataimaka da 'yan majalisu da ciyamomi da kansiloli da 'yan majalisun dattijai da wakilai da duk wani tsari da custom ɗinsu da 'yan sandansu da sojojinsu da immigration ɗinsu. Kar kai tsammanin wai EFCC nan da a'a, cikin tururuwa da akwai kowane abu. In suka samu abin da za su ɗauka na hatsi, tururuwa an ce a rayuwarta gaba ɗaya ko a shekara ba ta fita ce rabin ƙwaya ba a shekara. Amma in ta fara tarawa, tana tarawa, sai ta tara buhunhuna a cikin wannan gidan. An yi yunwa 'yar Gusau, kamar yadda Hausa suke faɗa, a 1940 wani abu. Gidan tururuwa aka dinga haƙowa ana ɗiban hatsi wanda ta ajiye. Kuma tana da wata ƙa'ida, idan ta ajiye hatsin daga wata na wato tun daga Oktoba za a kirawo lokacin, ko cikin Nuwamba, cikin lokacin da ake ajiye dawa, ta fi ajiye dawa. Idan ta ajiye shi daga November, December, January, February, March, April, idan aka shiga May, Idan ramukan da ta aje, wannan store-store ɗin da ta ajiye yana sama saman ƙasa, inda in an yi ruwan sama ruwa zai iya zuwa gurin. To irin wannan ita za ta je ta farfasa shi. Duk wata ainihin ƙwaya sai ta fasa ta gida biyu, sai ta fasa ta, ta ɓara ta. To za a ga ta yi tilar wasu, ta yi tila, na san an fahimci tila, ta yi fito da wannan dawa fara za a ganta. Hikimarta ta fahimci watan April ya kama, June, May ya kama. Idan ruwan sama ya sauka a watan May zuwa June, to in ruwa ya jika cikin wannan gidan ya shiga, wannan ƙwaya za ta kumbura. Idan ta kumbura kuma fitowa za ta yi, kuma sai ya zama gidanta dawa sun fito, kaga babu gidan kenan. Shi yasa ita filin ko ciyawa ba ta fitowa a filin gidan tururuwa, saboda in ta bari ruwa ya sauka ta san wannan lokacin. Wa ya sanar da ita? Allahu. Sai ta farfasa. A in aka ɓara dawa za ta fito ne? Sai dai kawai titilarta ta fitar da ita waje, amma ba za ta fito ba saboda ta riga ta fasa ta, ta lalace. To wannan kenan, wannan kaɗan kenan. Akwai masu faɗa a cikinsu, akwai sojojinsu, akwai kuma jinsin mafaɗatan ma kawai. Akwai tururuwar da ka tsaya gidanta da daddare ba ma ka san da ita ba, za ta nuna ma akwai ta. In ta fara ɗafe ma tana cizo, tana cizo, za a gane. Wata kuma ba ta da faɗa. To haka dai Allah ya su. Wannan kaɗan ne fa. In ka ɗauki zuma da Allah ya magana, me Allah bai ajiye a cikin zuma ba? Irin waɗannan sarakuna da jagoranci. In ka ga sun zo sun taru a guri, shugabansu ne ya tsaya a gurin. Ko kwana da kwanaki za su yi, ba za su je ko ina ba. Wannan sarauniyar tana gurin. In dai sarauniyar tana zaune, to babu inda za su tafi. Je su zagaya, su zagaya, zo su ziyara, su zagaya, su zagaya, su zo su ziyara. Da zarar ta tashi, bu ta fara yin su daga, sai su inda za su yi. In gabas za su yi, su gabas. In yamma za su yi, su yamma. In kudu za su yi, kudu. Akwai daga inda suke sun tafi cirani ko yawon duniya, inda duk suka je sai sun dawo inda suke matattararsu. In sun wuce, in wata 3 za su yi, in wata 3 ya wuce, za ga sun zo sun wuce. Inda duk suka wuce, inda duk suka wuce, to sun san hanyarsu. Ran da za su dawo ta nan gurin za su wuce. Ko shekara nawa za a yi, kuma ko sun manto ɗan uwansu a can inda suka wuce da shi, ba yadda za a yi ɓatan kai. Wannan kirrici ɗin daga jiragen sama suna bi, wato pilot wanda suke kula da hanyoyin sama. To wannan wata baiwa ce ta gudan zuma. Ita ta yadda suka wuce nan za su wannan. Kuma furen nan da suke zuƙa su yi ainihin wato ruwa, in ka kula ba sa tsotsar furen taba, ba sa mu'amala da furen taba su ƙudajen zuma, saboda hikima dai masalan ma ba'udata. Ka ji maganar sauro, ka ji maganar tururuwa ma, ka ji maganar wato zuma, ka ji maganar kiyashi. Wanda shi kuma gaba ɗaya ma haɗin kan ita tururuwa ta take aje ayyo, su ta ɗebowa, wannan ya ɗebo. Da za ka ajiye hatsi, tururuwa ta gano akwai shi, za ga hanyar ta bata fi faɗin tafin hannu ba ma. Suna ta layi ɗaruruwa, wannan ta ɗauko ta kawo ta ajiye, wannan ta ɗauko ta kawo, suna ta kai kawo. Za ka gani yanda ka san hanyar mota, su kiliya ga masu tafiya ga masu dawowa. Ka je daji ka gani, musamman da kaka kai ikon Allah tururuwa, kaga hanya ce tafiya je ka dawo kawai suke, tafiya kawai suke je ka dawo. Wannan to akwai ko waɗanda da ce bin su za ka yi ta yi, ko waɗanda sun yi sawu ɗaya biyu haka, za ga daga ƙarshe sun daina zuwa, an sake ɗebo wata bataliya su je su yi. Kuma an sai kawo ba take shiga ta ajiye ba. Duk tururuwar da ta kawo ƙwaya ƙofar gidan da ta shiga za ga ta fito. Wanda za su karɓa sun karɓa, za su kai ‘yan dako ne, akwai masu sauka ne. To haka Allah yake wa abu. To amma haɗin kai na zahiri na jama'a sai kiyashi. Ja abin da ya fi ƙarfinka, ja abin da ya fi ƙarfinka. Shine Malam Aminu Kano ya rubuta wani littafi Na kaifafa zukata. Sha wani mutum ne da zai mutu ya gaya wa 'ya'yansa, ya ce idan ya mutu su je gurin tsohon doki zai musu wasiya, su je gurin kare zai musu wasiya, su je gurin maciji zai musu wasiya, su je gurin kiyashi zai musu wasiya. Wannan duka dai hikima ce irin ta malamai. Malami Kano ne ya kawo wannan. Da wannan tsoho ya mutu sai suka je gurin tsohon doki, ya ce to barkanku da zuwa, daman babanku ya ce muku wasi muku faɗa. Kun ganni da ina saurayi yanda ake amfana ta, ana sukuwa da ni, ana cin ƙwallo da ni, amma yanzu na tsufa ba ni da amfani, ina turke a ɗaure, na makance, lokacin abinci sai lokacin da aka ga dama, ruwa sai lokacin da aka ga dama. To ku yi hankali da duniya, akwai waɗanda lokacin rayuwarka da amfanin wadatarka suke amfana ka, nan da duk amfanin ka ya ƙare za su bakka. To ku kula da irin waɗannan mutanen, ku kula da irin waɗannan mutanen. Daga nan suka ce sun gode, suka tafi gurin kare. In ji Malam Aminu Kano fa. Yawwa, suka tafi gurin kare, ce to ku zo mu tafi. Suna cikin tafiya da suka biyo ta wajen masaka, aka bi su a guje, ana dukan kare, ana kutara kolo kolo. Ya fita a guje, bai tsaya a ko'ina ba sai a gidan wani mafarauci. Yana zuwa mafaraucin ya masa maraba, ya ɗauko nama ya bashi, ya bashi, ce to abinda nake so, kada ku dinga cusa kai gurin inda ba a san amfaninku ba. A masaka ba abin da zan yi, a masaka ba saƙa zan yi ba, a karofi baya matsa, ba tsomi ba matsa, zaman kare a karofi kenan. Sai ce to duk yanda za a yi a rayuwa, kada ku je ku dinga rawar jiki a inda ba a san darajar ku ba, ba a san amfanin ku ba. Kaga karatu ne wannan. Duk yanda za a yi, karka dinga wani zambarwa, kana wata himma, kana wani ɗage, kana ɗagawa, kana kan zakal a inda ba a san darajar ka da komai ba. Ka yi ƙoƙari ka je inda aka san darajar ka. To wato daga nan ya suka je gurin maciji. Shi maciji duk inda ya bi duka bin sa ake, za a kashe, za a kashe. Sai ya ce to ne muku sai akwai hankali da bakin nan naku. Wannan bala'in da kuka na yi baƙin jini, bakina ne ya ja mun, saran mutane nake yi. Ku yi hattara, ku zama mutanen kirki. Daga nan sai suka tafi gurin kiyashi. Suna zuwa suka samu kiyashi, sai ya zamana yana zuwa suka yi masa magana, sai ya fito, sai ya je gurin wani mataccen kyankyaso. Yana zuwa gurin mataccen kyankyason, yana tsayawa a gurin, kafin ka ce mai wannan ƴan uwansa sun zo. Suka zo suka baibaye wannan kyankyaso. Kyankyaso dai a halitta ai yayi 10 kiyashi ko yayi 40 ɗin kiyashi, amma sai gashi sun zo sun baibaye shi, sun haɗe shi, sun kanine shi, sai gashi suna jansa. Abin hikima, in gabas akai gabas za su, babu tanazu'i, waye a gaban waye a baya, amma dai kai dai sai dai ga kyankyaso yana yin gabas, sai dai ga yana yin gabas, ka rasa waye a gaba waye a baya. Shi dai kyankyason ba shi ke tafiya ba, gawa ce, jansa ake. To shine kiyashin ya ce duk yanda za a yi ku zama masu kalma ɗaya, in gabas za ku yi, gabas gaba ɗaya, domin da tanazu'i kyankyaso ba zai jawo ba, kuma ba zai jawo a gurin guda ɗaya ba, guda biyu ma ba za su iya jansa ba. Sai ce to haɗin kai ne. Wannan malami ne ya kashi a cikin kan kai bai zukata. To waɗannan duka dai rayuwa ce, suna da yawa irin waɗannan. Saboda haka dai misali ne wanda duk ya dubi ƙwarin nan sun yi haɗin kai. To yanzu in ka ɗauki wannan ka ajiye shi a mutanenmu, especially mutanenmu na arewa, Hausa Fulani, kaga kiyashi ma ya fi su haɗin kai kenan. Kiyashi ma kenan ya fi su ma haɗin kai kenan. In haka ne, kiyashi ya fi su haɗin kai, domin shi kansa haɗe yake. To inna Allaha la yastahi ay yadriba mathalan ma, duk irin misali ba'ubatan sauro ne, ba ma fauka ko abin da yake sama da sauro a halitta, ko kuma halittar da Allah ya ɓoye wa sauro. Domin sauro yana da fuffuke wanda giwa ma ba ta da shi. Kuma masana sun ce duk halittar da Allah ya zuba a jikin giwa komai saboda tsantsar iyawa sai da ya a jikin sauro. Sai dai ka yadda, amma kai dai ba dai ka gane ba. Yawwa, sai dai ka yadda. To mu je.
يضل به كثيرا.
Yudillu bihi kasiran.
Da wannan buga misalin mai rikita hankali, yudillu yake batar da kasiran yawa, sai su duk ba su gane ba. Eh, ka rasa dalilin da aka yi kuda, sallama wa Allah dai kawai. Shi kudan ba. Eh.
ويهدي به كثيرا.
Kuma da wannan misalin yake shirya da yawa.
وما يضل به إلا الفاسقين.
Ba wanda yake shiryawa, ba wanda yake batarwa da wannan illal fasiqina, sai fasikai.
الذين ينقضون عهد الله.
Su ne waɗanda suke warware alƙawuran Allah, shine alƙawarin Allah.
من بعد ميثاقه.
Bayan misaqihi, ɗaukan alƙawarin da suka ɗauka suke warwarewa.
ويقطعون ما أمر الله به
Ayyusala, suke yanke abin da Allah ya umarni a sadar da shi, zumunta kenan. Suke yanke abin da Allah ya umarni a sadar, zumunta kenan.
ويفسدون في الأرض.
Suke barna a bayan ƙasa.
أولئك هم الخاسرون.
Waɗannan su ne masu taɓewa, Allah ya kare mu daga taɓewa. Lalle a nan dai za a kwana.